E, tabbas shugaban ƙasa yana jin waɗannan koke-koke na mutanen Najeriya, kuma ba wai ya toshe kunnensa ba ne, ba kuma baya tausayin halin da mutane suke ciki ba ne. Kullum abin da yake faɗa shine wannan hali da muke ciki kamar wani hali ne na da yake misaltawa da kamar mace ce mai naƙuda, wadda dole sai an sha wannan wahala ta naƙuda kafin a kai ga farin cikin samun ƙaruwa. To in Allah ya yarda wannan wani abu ne da zai wuce na wani lokaci ƙalilan.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To alhamdulillah, muna cikin farin ciki har yanzu ganin abin da ya faru a wannan sati da ya ƙare, inda a ranar Alhamis ɗin nan babbar kotun ƙasa, babbar kotun ƙoli ta yi watsi da shari'u waɗanda aka yi ta kaiwa da komowa wata da watanni akan sahihancin wannan zaɓe da aka gudanar na shugaban ƙasa wanda aka yi a ranar 25 ga watan biyu na shekarar nan da muke ciki. To yanzu dai da wannan hukunci za mu iya cewa ta tabbata a shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a mandate ko kuma sahale masa da 'yan Najeriya suka yi na ya shugabance su tsawon shekara 4 ta tabbata, tunda babu sauran tababa. Kuma dama mu ba mu fargaba ba, ba mu taɓa ɗar ba, saboda mun san cewa waɗannan shari'u tun da farko masana shari'a sun sani, ko da kuwa ba lauyoyin jam'iyyar APC ko shugaba Bola Ahmed Tinubu ba, cewa tabbas babu hujja, babu ƙanshin gaskiya, kuma babu makama a waɗannan shari'u guda biyu da ko kuma guda uku da jam'iyyar APM da jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar Labour Party suka shigar. To yanzu abin da zan ce shine a lokaci yayi da insha Allahu 'yan Najeriya za su fara ganin ko kuma za su ci gaba da ganin ayyukan alheri na wannan gwamnati, domin duk wani abin da zai kawo tangarɗa ko kuma ya kawo cikas ko kuma ya kawo jan ƙafa ko kuma ya kawo tsaiko na gudanar da aikin gwamnati, musamman saboda wannan shari'a da aka yi ta kaiwa da komowa, yanzu ta ƙare. Kuma insha Allahu yanzu za a shiga mulki ka'in da na'in. Kuma kamar yadda shi shugaban ƙasa ya ambata, ƙofarsa a buɗe take, kuma ya yi kira ga dukkanin 'ya'yan jam'iyyun adawa da su ajiye wuƙa ko kuma sanduna na faɗa na siyasa, a zo a fuskanci yadda za a bunƙasa ƙasa, a zo a fuskanci yadda za a gina ƙasa, domin ƙasar nan tamu ce gaba ɗaya. A siyasa haka ta gada, dole wani zai yi nasara, wani kuma zai faɗi. Kuma in an faɗi ɗin akwai lokacin tashi, tunda dai abu ne na akwai zaɓe bayan shekaru 4. Maganar da ake ta yi na cewa ko shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana sane ko kuma yana jin labarin halin matsi da mutane 'yan ƙasa suke ciki, e, tabbas shugaban ƙasa yana jin waɗannan koke-koke na mutanen Najeriya, kuma ba wai ya toshe kunnensa ba ne, ba kuma baya tausayin halin da mutane suke ciki ba ne. Kullum abin da yake faɗa shine wannan hali da muke ciki kamar wani hali ne na da yake misaltawa da kamar mace ce mai naƙuda, wadda dole sai an sha wannan wahala ta naƙuda kafin a kai ga farin cikin samun ƙaruwa. To in Allah ya yarda wannan wani abu ne da zai wuce na wani lokaci ƙalilan, kamar yadda masana tattalin arziki daga ciki da wajen Najeriya suka ayyana cewa waɗannan matakai da aka ɗauka, duk da cewa suna da raɗaɗi a yanzu, amma insha Allahu zuwa wani ɗan lokaci za su haifar wa ƙasar nan ɗa mai ido, kuma duk wani ƙunci ko halin matsi da ake ciki na wani takaitaccen lokaci ne, insha Allahu kowa zai dara kuma abubuwa za su saisaita. Akwai matakai da gwamnati take ta ƙoƙarin ɗauka domin ganin an saisaita al'amura. Misali, Babban abin da ya faru na cire tallafin mai, in ka duba akwai abubuwan da gwamnati ta samu ƙarin kuɗaɗe sosai waɗanda da su ne za a biya albashi har ma da ƙarin albashi da ake ƙoƙarin yi. Akwai kuma fito da al'amura da dama waɗanda za su shafi talakawa, waɗanda za su kawo sauƙin rayuwa da kuma shigar da kuɗi a hannun mutane. A jihohi yanzu kuɗin da suke samu a da ya ƙaru sosai, wanda muna fatan cewa kamar yadda gwamnatin tarayya take ƙoƙarin ta fitar da tsare-tsare waɗanda za su taimaki al'umma, su ma gwamnoni za su ci gaba da yin al'amura. Alhamdulillah, mun gani a wasu jihohi ana ta ƙara ganin yadda gwamnoninsu suke azama. To ya kamata mutane su sani fa wannan ba wai suna ɗauko kuɗin nan a rijiya ne ko kuma a bishiya ba. Waɗannan kuɗi ne da ake samu sakamakon ƙarin kuɗin shiga da gwamnatin ko kuma gwamnatoci gaba ɗaya a kowane mataki na mulki na Najeriya suka samu saboda cire wannan tallafi. To amfanin shi ne mu dukanmu a matsayinmu na 'yan ƙasa mu sanya ido mu tabbatar da cewa a waɗannan kuɗi wanda kusan zan iya cewa daga aljihunmu suke fitowa sakamakon muna biyan ƙarin kuɗi akan yadda da aka saba siyan man fetur ɗin nan, ya zamana cewa mu sa ido mu tabbatar da cewa ba a karkatar da su ba, kuma an yi ayyukan da za su alfani jama'a a ɓangarorin ilimi, ɓangaren harkar lafiya da kuma samar da abubuwan da za su kawo ci gaban musamman masana'antu, wanda in an yi hakan zai kawo raguwar yadda muka dogara da akan shigo da kaya daga ƙasashen waje, wanda shi ne yake kawo mana wannan musamman matsalar nan ta hauhawar farashin dala, wanda in muka samu dalar ta yo ƙasa, to dukkanin yawanci tashe-tashen farashin kayayyakin masarufi shi ma zai yo ƙasa, kuma rayuwa za ta yi sauƙi gabaki ɗaya. Fatan da muke da shi da kuma roƙonmu ga 'yan ƙasa shine a taya shugabanni da addu'a a kuma ba da goyon baya, domin mu sani cewa idan muna tsinuwa muna maganganu marasa kyau a wannan, idan mulki ya taɓarɓare ko kuma shugabanni suka kasa kamo kan bakin zaren yadda za a kawo ci gaba a ƙasar nan, to dukkanmu fa muna ruwa. Mu kuma ba ma son haka, mun fi son ya zamana cewa a yi goyon baya, a yi addu'o'in da insha Allahu in ci gaba ya zo kowa zai ji daɗi, domin ƙasar nan tamu ce gaba ɗaya, kuma in ta yi kyau dukkanmu muna ciki, in kuma ta ɓaci dukkanmu muna ciki.